بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم الفاسقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 5 ga watan 4 shekara ta 2023. Kuma a wannan babban masallacin Juma'a da ke headquarter ta ƙungiya ta ƙasa, masallacin da ake wa laƙabi da masallacin Umar ɗan Khattab. Tallafin marayu. Jiya mun ce an buɗe asusu na marayu. To ga abin da ya shigo daga jiya zuwa yau. Shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau ya buɗe asusun da kuɗi naira miliyan 1. Akwai Muktar Ilu Barde ya aiko da gudunmuwa ta naira 10,000. Muhammad Mustapha naira 2,000, Abdullahi Okasha naira 500, Hassan Aliyu naira 5,000, Alhaji Abdullahi Bello naira 10,000, Yusuf Yunusa Yusuf naira 500, Ladan Jibirin naira 1,000, Shamsu Bornoma, Allah sa na faɗi sunan daidai, naira 10,000, Alhassan Suleiman Ma'azu naira 1,000, Abdulkarim Suraja naira 2,000, Tasiu Ibrahim naira 1,000, Suleiman Muhammad Dabai naira 100,000, Bello Umar Sani naira 10,000, Ɗahiru Safiyanu Abdullahi naira 3,000, Yahaya Sabi'u naira 500, Ibrahim Yusuf naira 5,000, Abubakar Ɗandare naira 2,000, Abdullahi Murtala Usaini naira 1,000. Jumla naira 1,154,500. Ya Allah, muna addu'a waɗannan bayi naka da suka ba da gudunmuwa, Allah ka masu tukuci da aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Allah ka sa su da mu da su mai maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Idan ma'aikatan gwamnati ne, ka yi wa aikin gwamnatin su albarka. Idan 'yan kasuwa ne, ka yi wa kasuwancin su albarka. In manoma ne, ka yi wa noman su albarka. Ya Allah, muna roƙonka iyalansu ka musu albarka.
Idan iyayensu na raye, kai wa iyayen albarka. In iyayen sun riga mu, ya Allah ka lulluɓe iyayen da rahama, ka haskaka kaburburansu, ka sa a haska musu security light daga aljanna, a shimfiɗa musu darduma daga aljanna. Mu da su duka, Allah ka kula da marayunmu lokacin da zaka ce mu bar duniya, yayan mu su zama marayu. Allah rama, a ina ne muka kwana? Account number na kwamitin marayu. Account number na kwamitin marayu, banki shine Jaiz Bank. Sunan account JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Lambar account 00 guda uku a jere, 000 kenan. 4553753. Zan maimaita: 000 4553753, Jaiz Bank. Allah ya ba da ikon taimakawa. Na'am.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Ku kabbara wa Ubangiji, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan tana daga cikin ayoyi da suke da ban tsoro a Qur'ani mai girma. Allah ka raba mu da girman kai. Wannan ayar ta yi magana akan girman kai da hatsarinsa da abin da girman kai yake jawowa. Bahaushe ya ce girman kai rawanin tsiya. Daga ran da ka shiga motar girman kai, to ka tabbatar da cewa sai ta sauke ka a tashar wulakanci da kaskanci. Ita motar girman kai kaskantattun fasinjoji kawai take ɗauka. Allah ka raba mu da girman kai. Allah ya ce sa'asrifu an ayati, akwai wasu mutane inji Allah, ko an karanta musu Qur'ani zan hana su fahimtar Qur'ani, inji Ubangiji. Kai ka jo ta irin musiba. Ba dai ya ƙoƙarin. Allah ya ce ko ka zo wajen wa'azin ko an Allah zai karkatar da fahimtar ka daga fahimtar me ma Allah yake faɗa a cikin ayar. Mai wa'azi ya wa'azi ya gama, da zaka taso a tambaye ka me aka faɗa, baka san me aka faɗa ba. Wannan shine hukuncin da Allah yake zartarwa mai girman kai. Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Waɗanda suke yin girman kai a bayan ƙasa ba bisa haƙƙi ba, to zan kauda ayoyina da fahimtar ayoyina daga barin su, inji Allah madaukakin sarki. Allah ka tsare mu da masifar girman kai. Shi yasa girman kai yakan hana ka gane Qur'ani. Girman kai yakan hana ka fahimtar Qur'ani. Girman kai yana hana ka fahimtar wa'azi. In ka ji wa'azin ma sai ka ɗauka gugan zana aka maka. Mai girman kai kenan. Sai ayi wa'azi an gama ya ce to mu mun fahimci abin ma har da habaici habaici a ciki. Domin mai wa'azin da me yake nufi, har a masallaci ma an fara gugar zana, ba gugar zana ba, gugar katanga. Allah ya ce masu girman kai, wa in yaraw kullu ayatin la yu'minu biha. Kowace aya suka gani, Allah ya ce ba za su imani ba. Shi yasa malanta ba ta hana girman kai, arziki bai hana girman kai, shekaru ba su hana girman kai, talauci bai hana girman kai, imani kadai ke hana girman kai, banda shi bai hana. Ko ga ai wanda yafi kowa sanin Allah kan ya kamata ya zama malami. To in yayi wasa girman kai sai ya lulube shi. Ana akramaka Allahu alalimu alalamatu mai tarin sani, sai fara daga Allah ka fada ya fara muzurai, yana jin fashi na daban ne a cikin al'umma saboda shi ne akramaka Allahu. Shedan ya gama da shi, shedan ya kai shi ya baro. Wa in yaraw kullu ayatin la yu'minu biha. Allah ya ce masu girman kai, wa in yaraw sabilar rushd la yattakizuhu sabila, da za su ga hanyar shari'a dodar da za ta tafi zuwa aljanna, Allah ya ce wallahi ba za su bi ta ba, ba za su bi ta ba.
Ba za su riƙe ta a matsayin hanyar da za su bi ba. Shi yasa mai girman kai ne ana ce masa ga Annabi Muhammadu yana rutsa ido. Ka san dai ƙarshen musifa kenan. Yanzu kai aka ce maka ga Annabi Muhammadu, me zaka yi? Ai lokacin da zaka goge ido ka ƙara buɗe shi. To mai girman kai da za a ce masa ga Annabi Muhammadu rutsa ido zai yi, sallallahu alaihi wasallam. Shine wa in yaraw sabila rushdi la yattakizuhu sabila. Shi yasa mai girman kai ba abin da bai so kamar ka gaya mashi gaskiya. In kana so kai fada da mai girman kai, gaya mai gaskiya. Da ka gaya mai gaskiya ka nemi a yi bala'i, saboda shi ba gaskiyar shi ajandarsa ba. Girman kan ya hana shi ɗaukar gaskiyar da daraja ko da muhimmanci, balantana ya bita. Shine wa in yaro sabila rushdi la yattakizuhu sabila. Allah ya ce wa in yaro sabilal gayyi, amma ya ce ga hanyar bata da za ta ɗauke ka ɗoɗar zuwa wutar jahannama, to yattakizuhu sabila, to su sun samu hanyar bi. Shi yasa mai girman kai ba abin da yake so kaman ka faɗa masa abin da ya daidai da son zuciyar shi. Ka kalli bakinsa ka ga ta ina bakin ya karkace, sai ka ce to dama ta nan Allah ya ce a tofar da yawo. Mai girman kai kenan. Duk abin da zaka kawo mashi in bai daidai da son zuciyarsa ba, ba zai daidai da shi ba. Son zuciya kuma ina yake kaiwa? Wuta yake kaiwa. Fakalafa min ba'dihim kalfun.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون
Ba mu ta cikin suratul Maryam, ba ta suratul Arab ba.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Alaramma har ya kai su ta jahannama. Me ya jawo musu? Adaa'u sala wattaba'u shahawat. In dai zaka bi soye-soyen zuciyarka da sha'awa ta zuciya, to ita wuta za ta kai ka. Shi yasa baka iya shiga aljanna sai ka yaƙi zuciyarka. Shine wa amma man kafa maqama rabbih.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangiji ranar tashin alkiyama, tun daga nan duniya ka ji tsoron wannan, ka san akwai ranar tana zuwa. Wani hannarsa anil hawa, sannan ya hana ransa san zuciya. Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa. To aljanna ita ce makoma. To shi mai girman kai in kana so ku shirya, gaya masa abin da ya daidai da san zuciyar shi. Wallahi magabata treatment suke yi wa kansu da girman kai. In sun ji ciwon girman kai zai kama su, treatment suke yi wa kansu. Wani babban malamin musulunci daga magabata yana zaune a ƙofar gidansa akan kujera, mutane na wucewa, kowa zo akrama kalla, Allah ya ƙara wa malam sani, Allah ya ƙara wa malam daraja. Kowa ya zo addu'a yake. Sai zuciyarsa ta fara raya masa wani abu, ta ce akrama kalla fa kai babba ne a garin nan, yanzu tun da ka zauna wurin nan kowa ya zo zai wuce sai ya yi gaisuwa. To ai ko sarkin garin nan aka yi haka, ai an yi bakin ƙoƙari, kai fa babban mutum ne. Zuciya ta fara gaya masa haka, sai ya shiru ya ce a'a, ke zuciya kuma yau mu za ki kai wuta? Mu da in ciwon ki ya kama wasu ake kawo mu ba da magani, yau kuma da rashin kunya kanmu kika iso, ni za ki sawa girman kai? Ya ce za ki ga tsiya yau, gobe ba za ki ƙara ba. Kun san me malami yayi? Yana nan zaune sai ga wani talaka ya taso daga gona da takalmansa faɗe sun ɗebi caɓi. Talaka ya zo ya gaida shi, zai wuce ya ce duk zo zo zo. Talaka ya matso da kusa cikin ladabi, ya ce da Allah wani taimako nake so ka mun. Ya ce menene? Ya ce wata larura nake fama da ita. Ce wani larura ce algafarta malam? Ya ce wani ciwo ne yake taso mun lokaci lokaci a ƙirjina, to in har ya taso mun to na shiga musifa, ba zan samu sauƙi ba sai an tattaka min ƙirjin da kafa a lokacin da nake samun sauƙi. Yanzu abin da nake so zaka tattaka, zan kwanta ƙasa ne ka tattaka min ƙirjina. Talaka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka rama kalla kafa ta taka kirjinka, ina ta samu wannan darajar? Yace to baka damu da ni ba kenan, kana ga ina mutu ba matsala. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya za mu bari ka mutu? Yace to in ba haka ba sai ka zo kai taimako. Malam ya kwanta, talaka ya ɗauko kafarsa Ba zai yi taka ƙirji malam yana kallo bai rutsa ido, sannan ya ɗora kafar akan ƙirjin malam yana taka da ƙarfi, yana takawa yana murza masa dattin takalmansa, yana ƙara takawa yana murzawa. Yace to kin ga tsiya, kin ce ni babban mutum ne, to ga talaka yana taka ni, sai in ga yadda zaki ki harkar da ni ke isa.
Allahu akbar.
Magabata kenan, treatment suke wa kansu. Sai da talaka ya taka malam ya gaji, ya ce to ya isa haka, wuce, ya ce gobe ma ki ƙara. To mai girman kai in kana so ku shirya, to bisa zuciye shi, da ka faɗa masa gaskiya ku bata. Wa in yaraw sabila rushdi la yattakizuhu sabila, wa in yaraw sabila al-gayyi yattakizuhu sabila. Ina magana da wani gwamna da ya sauka, ya yi shekara 8 yana gwamna a jiharsa. Na ce ranka daɗe former gwamna, wai me yasa gwamnoni ka idan kuna kan kujera sai zo ba kwa so a gaya muku gaskiya, sai ku yi ta kurakurai, sai kun sauka kuma sai hankalinku ya dawo, sai ku rinka gano kurakuranku da kanku? Sai dariya ya ce malai, sai ya ce kamar ka shiga zuciyata. Ya ce idan ka zama babba, ka zama gwamna ko ka zama minista, ko aka naɗa ka kai ne sarkin garinku ko wani abu mai kama da haka, ya ce to abin da zai faru shine mutanen da ke kewaye da kai in mutum 10 ne, to 9 duk ƙarya za su gaya maka, mutum ɗaya ne zai gaya ma gaskiya. Ya ce wallahi ba za ka gane wannan ba sai ka sauka. Wayanda ka yarda da su fiye da kowa a duniya, idan su 10 ne ke kewaye da kai, to a 10 nan guda 9 duk ƙarya za su maka, ba za su faɗa ma gaskiya ba. Abinda suka san in sun gaya ma za ka ji daɗi, kai murna, ya daidai da son zuciyarka, abinda za su gaya maka kenan. In ka rifta rami kai ka jiyo, ba abin da ya shafe su. Ya ce ƙwara ɗaya ne a cikin za a samu mai tsoron Allah da zai gaya ma gaskiya. Sai ce to malam ba ma nan matsalar take ba, ka san inda matsalar take? Da ce a'a. Ya ce shi kuma wannan guda ɗin da zai gaya maka yake kiyaye yin ta maza ya gaya ma gaskiya, shi kuma sai ka ji duk duniya ba wanda ka tsana kamar shi. Ya ce in kana zaune da ya shigo da ka kalle shi sai ranka ya ɓaci, kan ma ya fara magana za ka sha mur, yana ranka daɗe kana to menene? A Allah ya ƙara maka da kai bayanin abin da yake tafe da kai, wato ba ma ƙofa, za ka ji ka tsane shi baka ƙaunar shi. Ya ce sai ran da ka sauko sai ka gane guda ɗayan nan mai gaya maka gaskiya shine masoyinka na gaskiya, 10 nan duk mai yaudara ne. A lokacin kuma too late to cry when the head is cut off. An riga an makara. Allah ka azurta mu da shugabanninmu, ka azurta shugabanninmu da masu faɗa musu gaskiya. Ya Allah shugabanninmu, Allah ka azurta su da masu faɗa musu gaskiya. Allah ka kewaye su da waɗanda za su iya gaya musu gaskiya. Ya Allah duk wanda ka san ba zai iya gaya musu gaskiya ba, ɗan damfara ne, ya Allah kar ka bar shi kusa da su. Ya Allah ko ya matso ka raba shi da su. Ya Allah shugabanninmu tun daga kan shugaban ƙasa da gwamnoninmu da ministocinmu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu da sarakunanmu, ya Allah ka zagaye su da waɗanda za su iya gaya musu gaskiya, ba waɗanda za su yaudare su ba. Wannan kuma ba zai yi ba sai baka da girman kai. Girman kan nan shi yasa waɗannan tara da ke yaudara ka su kake ƙauna, ɗayan nan da zai gaya maka gaskiya baka ƙaunar shi, dan lokacin ba gaskiya kake nema ba, girman kai ya riga ya lulluɓe maka zuciya. Allah ka gafarta mana. Ku saurara ku ci. Bala'in girman kai na farko, duk mai girman kai Allah bai san shi. Allah bai me? Bai san shi. Da Allah barin tambaye ka ba, Allah ya ce bai san ka ba. Babanka da ya haife ka, ya kalle ka ce dan ladi, kaga dai ni na haife ka, to amma wallahi kaddara ce ta riga fata, Allah ya sani a raina ban ƙaunar ka. Da Allah zaka yi bacci a ranar? In kana da hankali? Mahaifinka ko mahaifiyarka ta ce ba ta ƙaunar ka, zaka yi bacci? Wallahi kana da hankali ba za ka yi bacci ba. To shi mai girman kai inda ya fada musifa, Allah da kansa ne ya ce baya ƙaunar shi. Suratul Nahl.
إن الله لا يحب المستكبرين.
Mu je a Nahl kuma ya ce innahu
إنه لا يحب المستكبرين.
Allah ya ce lalle ne lamarin yake, shi Allah La yuhibbul mustakbirin. Bai san masu girman kai. Bai san masu girman kai. To akwai hatsari Allah ya ce bai san ka. Shi Allah idan ya ce bai san ka, to sai ya faɗa wa Jibrilu. Sai ya ce Jibrilu, eh, kaga wani wani kaza kaza na anguwar Utako a Abuja, ban ƙaunar shi. Sai Jibrilu ya ce ya Allah, tunda baka ƙaunar shi, ni ma ban ƙaunar shi. Sai Allah ya ce to kayi shela a sama ta bakwai, duk mala'ikan da ke sama ta bakwai ya tsane shi. Sai mala'ika Jibril ya yi shela, ya ce ya ku mala'ikun sama ta bakwai, akwai wani bawa ne cikin bayin Allah, Allah ya halicce shi, amma ya bijire wa Allah, yana zaune a gari kaza, a anguwa kaza, sunan shi kaza, Allah ya shaida mun bai ƙaunar shi, ni ma ban ƙaunar shi, kuma duk kuke ƙaunar shi. Duk mala'ikun sama ta bakwai sai su tsane ka. Allah ya ce Jibrilu an sana a sama ta bakwai, ya ce to a sana a sama ta shida ma. Sai a yi shela a sama ta shida, duk su tsane ka. Sai a ce a je a yi shela a sama ta biyar. Haka za a yi ta shela har sama ta ɗaya. Mala'ikun sama ta ɗaya ma duk su tsane ka. Yanzu tun daga saman bakwai har zuwa sama ta ɗaya ba mai ƙaunar ka. Hatsarin Allah ya ƙi ka kenan. To daga nan sai Allah ya ce to ku sa wa zukatan bayi masu imani su tsane shi. Haka nan mutanen kirki ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, sai su sun tsane ka. Wani lokaci haka nan kawai zaka ji ka tsani mutum, ka rasa dalili. Sai wata rana ɓannarsa sai ta bayyana a gare ka, amma sanda ka ji baka son sa ma ɓannar ba ta bayyana a gare ka ba. To alama ce ta Allah bai ƙaunar mutumin. Shi yasa kai ma aka sa maka ƙinsa a cikin zuciyarka. Saboda haka duk mutanen kirki sai tsane shi. Ka rasa yadda aka yi mutum, duk mutumin kirki bai ƙaunar shi, ka shiga bala'i. Shi yasa za ku ga duk mai girman kai akwai mai san shi. Mutum mai girman kai wallahi ko uwar shi ba ta san shi. Abin da yasa kuka ga mai girman kai duk duniya ba mutumin kirki da ke san shi. Liman ya tsane shi, ladan ya tsane shi, mamu sun tsane shi, uwar shi ta tsane shi, baban shi ya tsane shi, saboda girman kansa matar shi ma ba ta ƙaunar shi. Kaga ƴaƴan shi ma saboda girman kanshi ba su san shi. To Allah ne ya fara ƙin shi, ya sa Jibrilu ya ƙin shi, aka sa mala'ikun sammai suka ƙin shi, kamin a sa masa wannan ƙiyayya. Shi yasa malamai suka ce girman kai kamar irin dogon ƙarfen nan, irin doguwar antena nan ta masallaci wacce kamfanonin sadarwa suke kafawa. Idan mutum ya hau kan antena can sama, in ya leƙo ya yake ganin mutane a ƙasa? ‘Yan ƙanana ƙanana. To haka mai girman kai yake ganin mutane, gani yake kowa ba kowa ba ne, shi kaɗai da cikakken mutum. Yadda ka gani saman nan in ya leƙo yake ganin mu ‘yan ƙanana ƙanana, to mai girman kai matsiyaci shi ma haka yake ganin mu. To amma ga tambaya, da ya hango su daga sama ya ga su ‘yan ƙanana ƙanana, su kuma daga nan ƙasa su ma sun ɗaga kai ya suke gani shi? Babba suke gani shi ko ɗan ƙarami? Su ma daga nan sun ɗaga kai, sai su riƙa ganin shi kamar wata ‘yan tsibili-tsibila a can sama. To haka kuma mai girman kai yadda yake ganin mutane ba kowa ba, to duk mutane shi kuma banza suke gani shi. Yana kallon mutane jakuna, suna kallon shi karmami. Karmami abincin waye? Abincin jaki. To yadda suke kallon su ke. Bala'in girman kai na biyu, duk mai girman kai sai ka same shi da kullawa jama'a sharri. Saboda duk lokacin da baka bi son zuciyarsa ba, sai yayi ƙoƙarin ya gamsar da jama'a kai ne lalatacce, shine da ƙwarai, shi yasa baku fahimci juna ba. Kenan me zai maka? Sharri zai kulla maka. Tare suke tafiya. Istikbaran fil ardi wa makra sayyi.
استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Istikbaran fil ardi wa makra sayyi. In dai aka samu mutum da istikbaran fil ardi, to kuma ya same shi da makra sayyi. Tare suke tafiya, ba su rabuwa. Shi yasa duk mai girman kai kuma makiri ne, sai ya kulla wa jama'a sharri. Allah ka tsare mu da sharri mai girman kai. In malami ne riƙa kulla muku sharri, in dan kasuwa ne riƙa kulla muku sharri, in ma'aikacin gwamnati ne riƙa kulla sharri. Haka mai girman kai yake. Bala'in girman kai na uku shi ne zunubi na farko da aka fara sabawa Allah da shi. Zunubi na farko da aka fara sabawa Allah shi ne mai girman kai. Qur'ani suratul Baqara ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu.
قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wani wurin Allah ya ce wa laqad khalaqnakum summa sawwarnakum.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
To je ka cikin suratul Sad. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Lokacin da Allah madaukin sarki ya halicci Annabi Adam, ya ce mala'iku su yi wa Annabi Adam sujada. Allah ya ce fasajadu. Mala'iku gaba ɗaya suka faɗi suka yi wa Annabi Adam sujada. Illa Iblis aba. Sai Iblis shine yaki ya wa sujada, ya wa Annabi Adam sujada. Wastakbara, ya girman kai, inji Allah. Me ya jawo masa? Wa kana minal kafirin, sai ya zama cikin kafirai. Kenan abin da yasa Iblis ya kewa Annabi Adam sujada girman kai ne. Girman kai rawanin tsiya. A cikin suratul Araf Allah ya ce illa Iblis lam yakun minas sajidin. Iblis bai zama cikin waɗanda suke sujada ba. Me ya hana shi sujada shine girman kai. A suratul Sajada Allah ya ce illa Iblis astakbara. A cikin suratul Sad, illa Iblis astakbara wa kana minal kafirin. Iblis shine wanda ya girman kai ya ƙiye sujada. Menene hujjarsa? Yace shi an yi shi da wuta, Annabi Adam an yi shi da ƙasa, wuta ta fi ƙasa daraja, to don me za a ce ya yi sujada? Shi yasa mai girman kai in almajiri ne za ka ga ba malamin da yake biyayya, saboda mai girman kai bai bi kowa ba. In dan agaji ne sai dai shi ta rikici da discipline. In dan kasuwa ne, iyayen gidansa ƴan kasuwa za ka ga ba wanda ke ganin darajarsa ko kimarsa. In dan siyasa ne, magabatansa a harkar siyasar ba wanda yake ganin kimarsa ko darajarsa ko yake ganin kansa da gashi. Alama ce ta mutakabbirin jabbar ne. Allah ka raba mu da girman kai. Kenan zunubin da aka fara yi wa Allah aka saba masa a bayan ƙasa shine me? Shine girman kai. Bala'i girman kai na huɗu, duk al'umma da kaga ta bijire wa Allah, Allah ya halakar da ita, girman kai ne. Girman kai ne ya jawo. Ya zaka ka gane wannan? Alarama, Annabi Nuhu yake faɗa wa Allah, wa inni kullama da'awtuhum.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم، جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Annabi Nuhu yake kai ƙara wajen Allah, Yace ya Allah, mutane na, wa inni kullama da'awtuhum, duk sanda na kira su cewa su zo su yi imani, litaghfira lahum, domin ka gafarta musu, ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai su sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, sun toshe kenan. Wastagashaw thiyabahum, sannan su lulluɓe da tufafinsu, sai su sake jawo tufafinsu su rufe kansu, wato ba su ji ba, ba su gani ba. Allah ya ce wa asarru. Annabi Nuhu yana gaya wa Allah, ya ce kuma sai su ci gaba da dokewa akan wannan laifin, ba za su gyara ba. Kamar annabi Nuhu yana faɗa wa Allah abin da ya jawo, ya ce wastakbaru istikbara, ya Allah, sun yi girman kai, girman kai da ƙololuwa. Kenan me ya hana mutanen annabi Nuhu su yi imani da annabi Nuhu, su karɓi da'awar annabi Nuhu, su yi imani da Allah? Girman kai. Kaji musibar girman kai. Ana rama adawa su din ma girman kai ne halakar da su. Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqq.
فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah madaukin sarki ya ce wa amma adu, amma adawa, fastakbaru fil ardi bighairi alhaq, sun yi girman kai a cikin ƙasa ba tare da haƙƙi ba, inji Allah. Da yake mutane ne ƙarfafa, sai suka fara cika baki. Wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa. Da annabi Hud ya ce to in ba ku bi Allah ba, Allah zai halakar da ku. Suka ce man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi, wa Allah zai iya turo ya halakar da mu? Ka san maganar da zaka faɗa, ka kalle mu fa. Manya manyan criminals kenan. Allah ya ce awalam yaraw anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Shin ba su gani ba, ba su sani ba, Allah da ya halice su ya ba su wannan ƙarfin, to ko lalle shi din da ya fi su ƙarfi, inji Allah. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhadu, suka zama suna jayayya da ayoyinmu. Me ya jawo adawa suka jayayya da ayoyin Ubangiji, suka ƙi imani da annabi Hudu? Girman kai. Kaji musifarsa. Alarama samudawa mutanen annabi Saleh, su ma girman kai ne ya halakar da su. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lil ladhina istud'ifu liman amana minhu ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi.
للذين استضعفوا أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Qalu inna bima ursila bihi.
قالوا إنا بما أرسل به كافرون.
Qalu inna bima ursila bihi mu'minun.
قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Qala alladhina istakbaru.
قال الذين استكبروا.
To kaji ai da ta ɗauke ka.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Allahu akbar. Allah yana magana akan Annabi Saleh, ya ce qala al mala'u, manya manyan gari, manya manyan ƙasa, kullun suke ba mutane wahala, sun fi kowa taurin kai, sun fi kowa wahalan gane gaskiya. Shi yasa mai tawa'azi, mai tawa'azi, sai wanda Allah ya sa yana da rabo. Shi yasa in Allah ya taimake ku mala'u suka gane addini, to masu da'awa za ku ci bilis. To da gwamnati za a hana ɓannan. Idan gwamnati ce babu wanda ya isa, ko wanda ya isa? Babu wanda ya isa. To amma idan mala'u ba su karɓa ba, akwai aiki ko babu aiki? Yanzu kuma masu da'awa ne za ku yi ta bugawa, wata ran ku buge, wata ran a buge ku, haka za a ta tafiya. To sai aka ce mala'u kuma allazina stakbaru, waɗanda suka yi girman kai cikin mutanen Annabi Shu'aibu.
Sai suke faɗa wa talakawa da suka karɓi da'awar Annabi Shu'aibu, suka yi imani da shi a wannan lokaci. Ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi? Yanzu ku a sakarcin ku da rashin hankalinku kun yarda cewa Salihu wai Allah ne ya aiko shi? Manya ne ke faɗa wa ƙananan. Wato su abin da suke gani, ƙananan ba su waye ba ne, ba su yawon duniya ba, ba su tara experience ba, shi yasa har Annabi Shu'aibu ya yaudare su. Shi yasa wanda ya sha boko ya ƙoshi, aka yi rashin sa'a da zai kwankwaɗe ta ba mata faro-faro da sunna ba, ita kaɗai ya sha zalla. To in kana sauraron wa'azi mamaki yake, saboda kawai ya sha boko. Shi a ganinsa yaushe za a ce akramaka Allah shi za a saurara? Digirinsa nawa? Level nawa yake? Wace ƙasa da wace ƙasa ya je a duniya? Wani irin CV yake da shi? Shi a wurinsa wannan su ne criteria da za su yi determining ka kai a saurare ka ko ba kai a saurare ka ba. To ka faɗa mana ya za a yi gane gaskiya? Ya za a yi ya gane gaskiya in dai ba Allah ne ya shirye da shi ba? Shi yasa sai ka ja masa aya Qur'ani ya ce saurara, ka gani nan bai yi karatu ba, but let me make it clear. Duk da bai yi karatu ba, ka gani nan na yawon duniya, ƙasashen Europe ba inda ban je ba, na zaga Asia. Ba zan manta ba, a ƙasar Bulgaria a 1900, wai yanzu yana so ya baka reference da wani abu da ya faru a Bulgaria a 1900, wanda yake ganin abun ya kai daidai da wannan aya ta Qur'ani da ka karanta mashi. Wannan ya zaka da shi ya gane in ba Allah ne ta shirye da shi? Faman yahdihi min ba'dillah, wa zai shirye da shi in ba Allah ba? Al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi suke faɗa wa talakawa. Yanzu ku har kun amince da abin da Salihu yake faɗa cewa shi manzo ne daga wajen ubangijinsa? Qalu, sai talakawa suka ce inna bima ursila bihi mu'minu, mu kan mun yi imani da abin da aka aiko Salihu da shi. Qala allazina istakbaru, masu girman kai manyan ƙasa sai suka ce wa talakawa, to kun yi imani da abin da aka aiko shi da shi? Eh. Sai suka ce to mu kuma inna billazi amantu bihi kafiruna, wannan abin da kuka yi imani da shi to mu mun kafirce mashi. Wato abin bai ma kai su ambace shi ba. Sharri mai girman kai kenan mai halakar da samudawa, girman kai. Alarama ba su kadai ba, mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Madiyana, ai su din ma girman kai ne ya halakar da su. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aibu wal ladina
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا.
Me ce?
قال أولو كنا كارهين.
Qala al mala'u alladhina istakbaru, manya manyan gari masu girman kai daga cikin mutanensa, da Annabi Shu'aibu ya zo da wa'azi, ku ji abin da suka ce: lanukhrijannaka ya Shu'aibu, wallahi za mu fidda kai, za mu kore ka ya kai Shu'aibu, wallazina amanu ma'aka, da waɗanda suka yi imani da kai, min qaryatina, daga garinmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo cikin aqidar mu, kan addinin mu. Amma ba zai yi kuna kan wannan addinin naku kuma ku zauna a garin nan ba, ba zai yi ba. Cikin biyu ku zaɓe ɗaya. Ya arhamar rahimi. Na taɓa zuwa wani gari a jamhuriyar Nijar. Garin ana ce mashi Toro, yana cikin ƙasar Tawa. Shehu Dan Fodiyo ya taɓa zama a garin. Akwai masallaci da ya gina na dutse a garin, har masallacin na je na gani da idona. Mutanen garin, abin da zai baku mamaki, da matasan suka fahimci sunna, dattawan gari gaba ɗaya suka karatu, suka mitin, suka tattaro matasan da ƴaƴansu ne fa, suka ce to wannan izalar duk wanda zai yi ta ya tattara kayan shi ya bar garin nan. Ga ubanka zaune ake baka wannan umarni. Uban ya ce eh, ko ni na haife mutum dole ba garin nan, ko ya dawo cikin addini mu na iyaye da kakanni.
Haka aka yi, matasan nan duka suka tarwatse suka bar gari. Wasu suka yi Burkina, wasu suka wurin Najeriya, wasu suka yi Cotonou, wasu suka yi Cote d'Ivoire, Abidjan, wasu suka yi Ghana. To an gayyace ni wa'azi a ƙasar Cote d'Ivoire, a Abidjan. Wayannan matasan da aka koro shekaru da suka wuce, yanzu sun dawo na Abidjan, Allah rama ya san su. Sun dawo Abidjan, sun yi ta buge-buge na kasuwa, Allah ya sa wa kasuwancin su albarka, sun zama masu arziki. Daga nan kuma suke riƙe tsofaffin da suka koro su daga can gida. Daga nan suke aika wa tsofaffin kuɗin cefane. Ka ji daɗin sunna. Bai sa su yi fushi ba. Ran da suka dawo garin, abin da suka fara samu, suka samu katafaren fili suka saya. Suka ce sai sun gina masallaci da a nan ƙasar Tawa ba masallacin da ya fi shi na sunna a cikin garin. Suka ce ba za su yi lancin ba. Suka ɗora wa kansu haraji, kowa ga abin da zai ba da duk sati. Ran da ake gaba buɗe masallacin, ma'aji wanda shi ke tattaro kuɗin yake cewa akwai abin da ya bashi sha'awa. Tun da ya fara tattaro kuɗin, bai taɓa zuwa wajen wani cikinsu zai karɓi alƙawarin da ya yi, ya ce ka je ka dawo an jima ba, har aka gama ginin masallaci. Idan gobe ne ranar da za a zo a karɓa, tun yau zai cire abin da ya alƙawari ya ba Allah ya aje, ko ya mutu gobe a ɗauki wannan a ba masallaci. Suka gina katafaren masallaci. A can Abidjan ɗin suka buƙaci suna so idan mun dawo Najeriya mu je domin buɗe masallacin. Na kuma an samu su. Allah ya bani iko na je. Gwamnan Tawa ya zo buɗe masallacin. Sarkin Tawa ya zo buɗe masallacin. To waye saura? Ranar sai da aka yi da ana wa'azin sunna, aka kwana ana wa'azin sunna. An gayyato maluma daga ko'ina Afirka. Kun san abin da zai baku sha'awa? Limamin masallacin na da, sanda ake tafiyar gargajiya, waɗanda da su aka haɗu aka kori yaran nan. Sai ga limamin ya zo ya ce, wallahi yaran nan ku ne ke kan sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni a matsayina na liman ba zan sake cin amana addini ba. Wannan sunnar taku ni ma na shigo ina ciki. Yace kuma na shigo a matsayin mabiyi, ku karantar da ni. Matasan suka haɗu gaba ɗaya suka ce, to kuma liman, kai ne limamin sabon masallaci, kai za mu bi. Garin gaba ɗaya suna ta ɗinke shi. Korar da aka musu ta zama alheri kuma ta zama alheri ba? To suna masa barazana za su kore su daga gari. Haka aka yi wa Ahlus sunna yan izala a baya. Waɗanda suka gudu suka bar garuruwansu, Allah kaɗai san iyakarsu. Ba magana waɗanda aka kora daga gidan haya ba. Ba magana waɗanda aka kora daga shago a kasuwa ba. Ko waɗanda aka ce kawo makullin motar, an dan bashi mota yana tukawa, ana kabu kabu ana cin abinci. Banda Allah ba wanda san iyakarsu. Wai ana rama ce akwai waɗanda aka ƙwace wa mata. Wallahi haka ne. Waɗanda aka raba da matansu Allah kaɗai san iyakarsu. Yau gashi sunna ta yi ƙarfi, ta cika duniya. An kai matsayin da yanzu idan ka je neman aure, yarinyar abin da za ta fara dubawa, kana da ɗan gemu gemu ko baka da ɗan gemu gemu? In baka da shi a ranar za ta baka takardar sallama. Ƙarya nake? Yanzu har ba yin izala ba ma harkar gemu duk an shigo. Ya kai ma ka shiga izala ne? To ban shiga ba, amma dai mutum yana so ya mutunci, ai dole sai Allah mun gode maka. Sunna ta yi daraja. Sunna ta yi daraja. Yau gashi izala ce za ta buɗe masallaci, shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya zo ya buɗe mata masallaci. Ya zo ya jagoranta. Mai alfarma sarkin musulmi, Allah ka saka musu da alkhairi, ya zo ya jagoranta. Ba maganar gwamnoni ake yi ba, a gaban ku aka yi. Mai martaba sarkin Haɗeja ya sha fara'ar kyabba, ga mulki ga sunna.
Gwamnoni, sanatoci, kowa na nuna kishinsa ga sunna. Shekaru 30 da suka wuce ko 35, in an ce wa mutane akwai ran da haka zai faru, ba za a yadda ba. Ko za a yadda? Ba za a yadda. Sunna ta mamaye duniya. Akwai wani dattijo ana ce mashi Alhaji Musa ɗan Sauro, yana zaune a garin Jibiya. Allah ya gafarta mashi. An taɓa kama shi a Nijar, aka kulle shi, aka ɗaure shi a kurkuku shekara 2. Kun san laifinsa? Laifinsa shine an gan shi da kaset ɗin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wallahi wannan shine laifin shi. Ba fa kunna waye ba. Ana binciken kayansa aka ga kaset, aka ce a nemo rediyo a ji ko mutanen ne. Aka saka aka kunna, sai aka ji Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya wazi, aka ce ta tabbata su ne. Daga wurin aka wuce da shi, alƙali ya zartar masa da ɗaurin shekara 2 a gidan kurkuku a nan Nijar. Bai wuce wata 2 ba mun je Nijar, kun gani a social media, tare da shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, shi ya jagorance mu, ana rama kana da su Malam Abubakar Giro, su Farfeso Pakistan, su daraktan agaji na ƙasa. Kun gani a social media. Wa ya karɓe mu? Shugaban ƙasar Nijar, Bazu, shi da kansa ya karɓe mu. Ya kuma yi jawabai wanda ba zan iya tuna wani ɗan adam da ya yi jawaban da ya girmama ƙungiyar Izala kamar jawaban da wannan shugaban ƙasa ya ba. Ya ce kuma lokacin da na tsaya takara na samu labarin addu'o'i da kuka yi taimun daga Najeriya, Allah ya ba mu nasara. Kuma Allah ya karɓi addu'ar ku, gashi ya ba mu nasara. Ya ce ku kuma duk abin da sunna take so a nan ƙasar, ga fili ga mai doki. Allah ya cika alƙawarinsa ko bai cika alƙawarinsa ba? Mun je ƙasar Ghana, katafariyar makaranta ce aka gina, Islamic Medical Training College, har digiri ana bayarwa. Gine-ginen makarantar sunayen malamai Izala aka sa, ba a Najeriya ba. Akwai blog da aka sa sunan sarkin musulmi, akwai blog da aka sa sunan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, akwai blog da aka sa sunan Sheikh Abdullahi Balalau. Wai haddani ma sakatare, wai haddani na ma rasa to ta ina na shigo. Mutumin da ya fi kowa matsayi a cikin musulmai a gwamnati shine vice president, mataimakin shugaban ƙasa. Wallahi shi ya shirya mana liyafar cin abinci a madadin shugaban ƙasar, kuma tare da shi muka zo aka buɗe makarantar. Sannan babu irin addu'o'i da fatan alkhairin da bai yi wa wannan ƙungiyar da gudunmuwar da sunna take bayarwa ba. Kuma wanda ya gina makaranta Ahlus sunna ne, kuma ita ce makaranta irin ta farko private da wani musulmi ya gina a ƙasar Ghana gaba ɗayanta. To ku faɗa min me ya saura? Ina ne ba a kai sunna ba? Ina ne Izala ba ta kai ba? Mun kai ta Ingila, mun je Germany, mun je Paris, mun je Spain, Spain din mun je Andalus har Barcelona, sai da muka je muka isar da dawa. Ina ne ƙungiyar ba ta kai ba? Kana jin ƙoƙarin ƙungiyar ne ko yayan ƙungiyar? Allah ne da ya ce sai ya cika addininsa, sunna sai ta rinjayi duniya. Alƙawarin Allah ne Allah yake cikawa. Mun je America, mun je Majalisar Ɗinkin Duniya a New York, ba ku gani ba? Mun shiga Security Council, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya yadda suke meeting. Injiniya Baban Daidai, haka ne? Ko ba da kaka je ba? Yar guduman nan da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya yake daga yana bugawa, ni ma wallahi sai da na buga.
Allah ni ma na daga. Shugaba ya ce sakata da bugawa zaka nace da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kuma wallahi da na bismillah. Nace ya Allah da kafirci da shirka da bid'a. One blow seven die. To kun ga girman kai yadda yake halakar da al'umma. Fir'auna karan kansa girman kai da halakar da shi. Qur'ani ya ce wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi al-haqqi.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Summa ba'asna Musa wa akahu Haruna bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qauman alin.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Yayi dan birni. Wato kusan kwakwalan alarmomi kaman kwamfuta ne. Yadda kwamfuta ke browsing haka kwakwalen su ke browsing. Da na tashi bashi farko sai nace summa ba'asna. Ashe summa arsalna ne. Shi yasa ya dan zama confused haka ya dan yi dimdim. Da kwakwalwar ta yi browsing sai ya gano arsalna ne sai ya picking forward ever. Allah ya kara mana da alqur'ani mai girma a cikin mu. Allah ya ce sannan muka aika Annabi Musa da Haruna zuwa gawa da ayoyin mu inji Allah madaukakin sarki zuwa ga Fir'auna da ƴan majalisarsa. Allah ya ce fastakbaru, sai suka girman kai. Girman kai suka yi. A wacce Allah ya ce wastakbara huwa wa junuduhu. Da shi Fir'auna da rundunarsa suka yi girman kai suka ki su karɓi saƙon Annabi Musa. Duk wani wanda kaji Allah ya halakar a tarihin al'ummomi gaba ɗaya har zuwa zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga wani gingime mai kafiri can Walid bin Mughira zamanin manzon Allah. Allah ya ce summa nazar.
ثم نظر.
Aha.
ثم عبس وبصر.
Aha.
ثم أدبر واستكبر.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Summa adbara. Ya juya baya, wastakbar. Ya girman kai. Daga ran da girman kai ya shiga kwakwalwarka ka gama yawo. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-kibr. Hadisi ne ingantacce. Ba zai shiga aljanna ba. Wane ne wanda ba zai shiga aljanna ba? Wanda aka same shi da gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai tattare da shi. Ƙwayar zarra na girman kai yana iya hana ka shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Ka sassauto. Wane ne kai, kai menene? Me ba yi a baya ba? Me ka zo da shi sabo? In kuɗi ne masu kuɗi nawa aka yi? In sarauta ne sarakuna nawa aka yi? In gwamna ne gwamnoni nawa aka yi? Ka duba cikin ofis ɗinka mana ka ga hotunan gwamnoni da suka wuce. Wani sai ya ƙirga hoton gwamna 17 kamin ya iso kan nashi. Duk wa'annan tsoffin gwamnoni ne. Da za ka zo da mota trailer, an san trailer? DAF. A tara maka tsofin gwamnonin Najeriya a ce a yi mata lodi. DAF. Sai ta cika ta batse, wallahi wasu ba samu inda za su zauna ba, a bar su a ƙasa. Duk tsofin gwamnoni ne. Cikinsu akwai wanda kokowa yake da cefane yanzu. Akwai wanda 20,000 take ba shi sha'awa. Kuma ana his your excellency yana da kenan. Shi ba sai yanzu akwai me? Akwai matsala. In sanatoci ne nawa aka yi? ‘Yan majalisu nawa aka yi? Balle kwamishinoni, balle ciyamomin local government, sai ka zo da kago kafin ka iya kwashe su. Balle kansila, just a zero behind a decimal point. Wai shi ma bubudawa yake ana honorable, ba ya gaisawa da mutane, wai shi ma babba ne. Allah ya ƙara girma. Kenan babban aikin girman kai shine halakar da al'umma. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Yace dukkan mutumin da ya zama mai jiji da kai a cikin ransa, sannan mai takama a cikin tafiyarsa, to waɗannan su ne fasinjojin wutar jahannama. Ka zama mai jiji, kana jin fa kai baka maka, kana tafiya kana takama, tafiya kana takama. Manzon Allah ya ce akwai wanda yana tafiya yana takama, Allah da ya fusata ya ce ƙasa ta burma da shi. Manzon Allah ya ce yana nan yana nutsewa a ƙasa, ba zai daina yin ƙasa ba sai ranar tashin alkiyama.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Wa qasir fi mashika.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك. إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Tambaya nan, wai menene ake cewa girman kai? Karka ga wani yana yawan ado, yana sa riga mai kyau, baya yawan magana, kace kaga irin su masu girman kan tsiya, ko magana baya yi. Ba shiru shiru ne ake cewa girman kai ba. Ba ado da kwalliya ake cewa girman kai ba. Ya kamata ku gane wannan. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da yake son yin ado da kwalliya, yana son rigarsa mai kyau, hularsa mai kyau, takalminsa mai kyau, kamar alaran mana. Girman kai ne? Manzo Allah ya ce ba girman kai ba ne. Yace al-kibru badarul haq wa gamtun nas. Wannan shine definition na girman kai. Girman kai shine kin gaskiya. Idan aka faɗa maka gaskiya, ka san gaskiya ce, ka ji ranka ya ɓaci, ko matarka ce ta gaya maka, to samu littafi ka fara litsin masu sunan girman kai, ka fara sa sunanka. An samu ɗaya. Badarul haq wa gamdun nas, da wulaƙanta mutane, rena mutane. Wani ko gaisa za ku da shi ba zai iya kallon fuskar ka ba, yana miƙa maka hannu yana magana da wani. Wannan alama ce ta girman kai. In zaka gaisa da musulmi dan wanka, ka riƙe hannunsa, ka kalli fuskar sa, kai murmushi, ya ji cewa kun gaisa, a samu communication. Nan ne ka aiki da Islam. To akwai wanda bai ma iya miƙa wani hannu su gaisa, yana ganin talakawa ba su kai ba. In ka kai hannu da shi, to magana babba ce. An gane me ake cewa girman kai? Badarul haq wa gamdun nas. To amma ku lura, duk inda Allah ya ambaci girman kai sai ya ce bigere haƙƙi. Ko? To akwai inda ake yin girman kai zama mai haƙƙin, akwai. Akwai inda nan kuma girman kai ake so kai. Kai tafiyar takama. Lokacin da aka zo yaƙin Uhudu, arna sun yi taro, sun yi gayya. Yaƙi yayi zafi. Manzo Allah ya ɗauko wani takobi. Ya ce wa zai karɓi wannan takobin yayi jihadi da shi? Wani takobi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai gaba ɗaya suka miƙo hannu. Manzo Allah ya ce amma takobin yana da haƙƙi, sai in ka san zaka yi shika haƙƙin. Ai dole ka dakata. Ai sahabbai kowa sai ya tsaya. Menene haƙƙin ya Rasulullah? Kamin su ankara ko wani sahabi da ake cewa Abu Dujana. Abu Dujana ya ce ya Rasulullah, ni na yadda zan karɓi takobin da haƙƙin nasa. Manzo Allah ya ce haƙƙin wannan takobi, in dai har ka karɓe shi, kai ta jihadi, ko ka samu shahada ko takobin ya karye. Sai takobin ya balle ko kuma kai kai shahada. Amma in ka riƙe shi a hannunka, to sai sun kare. Ba ja da baya. Forward ever, backward never. Abu Dujana ya ce na amince da wannan sharadin ya Rasulullah. Abu Dujana ya juya, ya daga takobi, ga takobi manzon Allah hannun shi. Abu Dujana da ya juya sai fara wata tafiyar takama. Ga abokan gaba ko ina da makami, amma shi wani takawa ke ɗaiɗaya yana takama. Manzon Allah ya kalle shi, ya ga yadda yake takama, ya kalli sahabbai, ya ce inna hazihi lamishiyatun yubghiduha Allahu wa rasuluhu illa fi misli hadha al-mawdi. Manzo Allah ya ce irin wannan tafiyar da kuka ga yana yi ta takama, to tafiya ce da Allah bai kaunata, Allah bai santa. Amma irin wannan wurin to ita Allah yake so kai takama a gaban abokan gaba, ba yadda suka iya da kai. To amma gaban abokan gaba ka falle da gudu sai ka zo ka samu talakawa. Ba haka ake zuwa Najeriya ba? Daga jami'in tsaro da AK-47 yana wani tafiya yana takama a cikin talakawa.
Sai yake dafa sun koro talaka da gudu, an zo an ce kawo agaji, ya jefa da takama ya fada hero zaman ne da gudu. Allah ka gafarta mana. Sojojinmu Allah ka taimake su. Wallahi akwai jarumai a cikinsu. Ko da zai ina ganin wasu da suke fafatawa da 'yan Boko Haram wani clip. Daga nan za ka gane cewa a sojojin Najeriya akwai jarumai da sun ga sunan jaruntaka ko ina a duniya. To amma akwai 'yan shan miya, dama ya rasa aiki ne aka ce a ɗauke shi, aka ɗauke shi. Da ya ji daram shi ba sai shiga ciyawa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.